Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello Turji ya fitar da sanarwa.
Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji. Da an ga postin da za a ce ga ɗan ta'adda nan, to amma alhamdulillah muna gode ma Allah.
Kai Bello Turji, in ka iya ka bi ma sannan ina gama, in ka ce uwar ka madan ne ka fito a zuwa gaba da gaba, dan Allah ka daina kama sibilan ka basu jiya innocent, ka zo a yi gaba da gaba ina gama.
A haɗu ga baki ɗaya a yi taron gaggawa a san matakin da za a ɗauka a kan arewa. Abin kunya. Alawadai.
A yi kukan kura suna iya kashe duk kowa da kowa da bindigogin. To a yi kukan kura a tasan musu.
Wallahi tallahi na san raina baya hannun kowa, yana hannun Allah, ba wani sakaran da zai iya kashe ni.
Kun ga shugabannin Najeriya duk munafukai ne. An faɗa munafukai ne. Na rantse da Allah munafukai ne, har shugaban ƙasa munafuki ne. Wallahi munafuki ne.
Na sha faɗa muku wallahi bindiga ta hi mota muhimmanci yanzu arewacin Najeriya. In kana da wani gida wanda safiya na ba shi haka ciki ba, wallahi ka sai ka saye ka aje.
Allah dan alfarma Annabi da Alqur'ani, Allah dan kaɗai ta zati da Ka'aba, Allah dan sunayen ka tsarkaka, Allah ka mana maganin Bola Ahmed Tinubu, Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar mu, Allah ka mana maganin 'yan kidnapping.
Ya Allah ƙasa ta Najeriya, ya Allah ka mana maganin Tinubu, ya Allah albarkacin wannan ɗaki naka, ya Allah ka mana maganin Tinubu, ya Allah.
Tabbas yanzu a Najeriya tura ta kai bango, ta ma wuce bangon, ta tafi inda ba a yi tsammani ba, inda ba a sani ba. Babu kuma wanda ya isa ya dakatar da abin da ke shirin faruwa sai Allah. Najeriya dai a yanzu ta ɗauko wata hanya mai gargada mara kyau, wanda a ƙarshen hanyar kuma tafkeken rafi ne mai gudu ga igiyoyi, irin wanda duk girman jirgin ruwa bai isa ya tsallaka shi ba. A taƙaice dai, Najeriya ta ɗauko wata hanya mara kyau, sannan kuma ƙarshen hanyar baya ɓullewa. Sai dai amma duk wannan tashin hankalin da yake faruwa a Najeriya ya taƙaita ne kaɗai a ɓangaren arewacin ƙasar, amma ɓangaren kudu ba su ma san ana yi ba, sai dai su dinga gani ko kuma su dinga ji a labarai. Haƙiƙa a yanzu masu burin ganin lalacewar arewacin Najeriya da masu burin ganin tarwatsewar arewacin Najeriya da masu fatan ganin arewacin Najeriya ta zama filin yaƙi, duka burin waɗannan azzaluman mutane yana gab da cika, domin kuwa a yanzu haka ana shirin tafka gagarumin yaƙi tsakanin Hausawa da Fulani a arewacin Najeriya. Kowa dai ya san cewa a kaf faɗin Najeriya babu wani yare lamba ɗaya da ake ji da shi kuma ya fi kowanne yare kamar Hausa. Su kuma Hausawa sun tattara ne gaba ɗayansu a ɓangaren arewacin Najeriya, sannan kuma Bahaushe da Bafulatani kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Kai tsaye ma a iya cewa Bahaushe da Bafulatani mutum ɗaya ne, domin kuwa alaƙar da ke tsakanin Bahaushe da Bafulatani ta wuce a kwatanta. Sai dai a yanzu ana neman hanyar da za a tarwatsa wannan zumunci na Bahaushe da Bafulatani ya koma baƙar matsananciyar gaba wadda za ta haifar da gagarumin yaƙi a tsakani. To akan wannan ne dai gawurtacce kuma mashahurin ɗan ta'adda na jihar Zamfara wato Bello Turji ya yi magana. Ma'ana yaƙin da yake shirin ƙulluwa tsakanin su Bello Turjin a matsayinsu na Fulani da kuma Hausawa.
Insha Allahu al'ummar duniya muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji. Da an ga postin da za a ce ga ɗan ta'adda nan, to amma alhamdulillah muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki insha Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To in sha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku.
Na sha faɗa muku wallahi bindiga ta hi mota muhimmanci yanzu arewacin Najeriya. In kana da wani gida wanda safiya na ba shi haka ciki ba, wallahi ka sai ka saye ka aje.
Mi a hujja? Saboda kullun yau a zo a kashe 10, gobe a kashe 20, jibi a kashe 30. An Allah ya haɗa mu da miyagun 'yan siyasa da ba su ganin tausayi, babu imani ga zuciyarsu. Iyakarsu wallahi bayan an kashe ka su zo wai an yi muku hikima fa a zo ƙauyen ku, a zo da 'yan buhuhuwa a nuna a ce ai an taimaki ƙauye, shikenan da wannan lokacin karatun 'ya'yanku da komi. Bayan 'yan kwanaki sai ku ji an ce ana kira ga 'yan ta'adda su taho, gwamnati za ta yi zama da su, wai su Bello Turji a ba su kuɗi a yi zama da su cewa su bari wuri kaza ya zauna lahiya, dan nan su koma wata jiha. Abinda fa miyagun 'yan siyasa kai muna kenan. To Allah ya ce wa iddu lahum masalatun min quwwatin wa min ribadil haili, wato na ƙarfi. Manzon Allah ya fasara cikin hadisi sahihi, manzon Allah ya ce abin da ake nufi da ƙarfi shine halbi. Wallahi duk al'ummar da bata iya halbi ba an gama da ita. To yanzu kana magana yuka, kana magana adda, kana miru, yanzu don Allah in mutum na riƙe da AK dubbe muku layi.
To wasu dai matasan fusatattun sojoji sun mayarwa da Bello Turji zazzafan martani, wanda a ciki har da lulluƙa ashar da kuma zafafan maganganu, inda suka ce masa in ya isa shi namiji ne, ya daina kama civilian wato al'ummar gari, su in ya isa ya tunkare su, ba wai ya bige da kama al'ummar gari ba waɗanda babu ruwansu.
Kai Bello Turji, in ka iya ka bi mu a sannan ina gama, in ka ce uwar ka madan ne ka fito a zuwa gaba da gaba, dan Allah ka daina kama civilian ka bar su dia innocent, ka zo ai gaba da gaba ina gama. Na rantse ma da Allah kai mai tsoron mutuwa shine gawan fari.
Bello Turji
Na rantse ma da girman Allah.
Dun ba mu san soja ba lokacin ba mu bindiga ba da san mu ba, ba mu santa ba. Boko Haram sun yakuri da mu a garin Borno dan gutsun uwar babanka. Balle yanzu da muke soja bindiga ta san waye ni. Are you mad?
Din ya Rasulullahi ka rabu da civilians. Din Allah.
Abe come and face us.
Ka rabu da civilian, ka zo mu kake nema.
Come and face us.
Yawwa, ka zo.
Mu za mu yi fara da kai.
Ka zo ka same mu.
Ka ji ba mu civilian da kake taba ne ba ma so. Amma mu ka neme mu.
Iya ba mu order kai ka zo ka ga ikon Allah.
Wallahi kalla fuska da kyau, ka bar da civilian a daji, ka zo mu ka zo tunda mu kake nema. Ai kai ba namiji ba ne, kana kama su, kana baki da su, ka kama su, ka sake su, ka zo kai da mu ina gaya ma. Kai bari ka ji makashin maza maza ne ke kashe shi ina gaya ma, dan gutsun uwarka ba ka kashe mu kai kana kashe su kana fara da su. Na rantse ma da Allah akwai zuciyan yi wallahi.
Yanzu dai wasu rahotanni sun tabbatar da cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba shi dama domin yana da hanyar da zai iya kawo ƙarshen wannan hargitsi tsakanin Hausawa da Fulani, wanda idan aka yi sake rigimar ta ɓarke sai matsalar ta shafi kowa da kowa har shugaban ƙasar. Daga cikin kuma waɗanda suka wallafa wannan labarin akwai shafin Dokin Ƙarfe TV, kai tsaye kuma mun ɗauko hoton wallafar ga abin da suka rubuta. Yanzu yanzu, Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci gwamnatin tarayya ta ba shi dama zai iya kawo ƙarshen matsalar Fulani a Najeriya, wanda shi ne ya jawo matsalar garkuwa da mutane a ƙasar. A nan kuma ga wani saƙo mai tsoratarwa wanda kai tsaye ya fito daga bakin gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗɗa. Sai dai gwamnan ya ƙarfafa zuciyar matasa musamman na jihar Katsina akan kowa ya tashi tsaye domin tunkarar 'yan ta'adda ko ta mutu ko ta yi rai.
In ka diba 'yan ta'addan jihar Katsina da wuya ka samu bindiga 700, amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000, muna ji muna gani. Kowa ya shiga ɗaki, ya shige cikin zaure, ya shige cikin ƙarƙashin gado ya ɓoye. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, malamai ga malam nan ga sauran malamai da ke wurin nan, akwai haƙƙi wurinku ku gaya ma mutane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya zo zai ƙwace maka dukiyarka ko zai cutar da kai ko zai cutar da iyalinka. Mi Ubangiji ya faɗa ka yi? Ce aka yi kar ka bashi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an kashe ni fa, ya ce ka yi shahada. Ya ce in na kashe shi wa, ya ce ya mutu ɗan wuta. Kuma wane irin ƙasƙanci ne yake za ka gani? Ina wane irin ƙasƙanci ya wuce ka tsaya an ɗaure ka kana ji kana gani wani na zina da matarka ko ɗiyarka? Wane ƙasƙanci za mu yi amfanin rayuwar in ka tsaya? Mi rayuwar za ta yi ma? Akwai cin mutuncin da a yi maka shi ma ƙara ka mutu. Don me muke bari a nema mu wannan abun? Duk garuruwan da suka san sun shirya suna tsare ƙauyukansu, wallahi in sun zo zagaye wuraren suke, ba su shiga wa'annan ƙauyuka. Sai mun tashi tsaye, sai mun zama maza, mun zama maza. Duk inda mutum 5 ko 10 ya zo garinku, kuka hito ku 500, wallahi in ya yi ƙoƙari ya halbi mutum uku kun kai mashi.
Kun cin mashi, kun kama shi, kowane ne. Ƙaryar banza ce, sun yi mu tsoron mutuwa, ƙaryar banza ce. Dama abin da suke so su tsorata mutane, a yi maka burga a tsorata ka. Don mi za mu bari a tsorata mu, a yi mana burgar banza? Ƙarya ce.